Addu'a da muka ma wannan bayan Allah, Allah ka biya mana dukkanin bukatunmu na alkhairi.
Amin.
‘Yan uwa, kamar yadda bayani ya riga ya gabata, Sheikh Imam Malam Kabiru ya bayyana, wannan dai nasiha ce, wa'azi ne a dalilin samun ni'ima da Allah maɗaukin sarki ya yi ma ɗaya daga cikin uwa wanda zai bayar da yashi. Allah sanya albarka a wannan zaman da za mu yi. Allah ba mu damar fahimtar addini da musulunci. ‘Yan uwa, nasiha da zan yi za ta kasance ne akan aure. Shi ne ya aure, ‘yan uwa, kamar yadda muka sani, aure ibada ce daga cikin ibadu, sannan kuma aure wani ɓangare ne daga cikin ɓangareka na addinin musulunci. Bal ma manzon Allah sallallahu alaihi a wani hadisi ya bayyana cewa aure sunna shi ce. Yace an nikahu sunnati wa man raghiba an sunnati falaysa minni. Manzon Allah sallallahu alaihi ce aure sunna ta ce, kuma Allah maɗaukin sarki ya bayyana sunnar manzanni ne gabaki ɗaya. Aure yana daga cikin ɓangare na mu'amala da addinin musulunci ya haɗa tsakanin mace da namiji, domin ta hanyar aure ne za a iya kiyaye samuwar mutanen da suke raya duniya, wanda kuma Allah maɗaukin sarki ya hukunta ma wannan duniyar wani ajali dole ya ta kai shi. Domin ta cika wannan ajalin, to ana buƙatar mutanen da za su raya wannan duniya. Ya Allah ya shar'anta aure. Na wani zai iya cewa ana iya samun mutane ko ba ta hanyar aure ba, amma addinin musulunci yana buƙatar mutanen da za a samu su kasance tsaftatattu ne, kuma hallo an san dangantakarsu, kuma hallo ta hanyar da Allah maɗaukin sarki yake nufi. Shi yasa Allah maɗaukin sarki ya shar'anta aure. Allah maɗaukin sarki ya yi umarni akan a yi aure a ayoyi da dama. Daga cikin su Allah maɗaukin sarki ke cewa fankihu ma taba lakum minan nisa'i masna wa thulatha wa ruba fa in khiftum alla ta'dilu fawahidatan aw ma malakat aymanukum. Allah maɗaukin sarki ya ce ku auri mata wanda kuka so, kuke so, mata da kuma wanda kuke so suka daɗaɗa muku rai, ku auri guda biyu ko guda uku ko guda huɗu. In kun ji tsoron rishin adalci ta in kun auri adadin wannan, to kuma ku tsaya a kan ɗaya. Kenan dai wannan a wannan aya za ta nuna mana cewa an shar'anta mana asalin aure, sannan kuma da ƙari akan sama da ɗaya, shine har zuwa huɗu. Sannan kuma wannan aya tana nuna mana cewa aure yana daga cikin abin da shari'a ta yi umarni, in kai masana shi ka yi biyayya ga Allah Maɗaukakin sarki. Sannan Allah Maɗaukakin sarki ke cewa wa ankihu ayama minkum was-salihin min ibadikum wa ima'ikum in yakunu fuqara'a yughnihim Allahu min fadlihi. Allah Maɗaukakin sarki yake bayani, yake magana akan uwaye da kuma shugabanni akan su aurar da gwagwara ko kuma gwabraye waɗanda ba su da aure. Duk mutumin da bai da aure, ya zamto a saman shi da akwai wanda yake lura da shi, to umarni ne Allah yake mishi ya aurar da shi in yana da damar da zai aurar da shi. Shi yasa malamai magabata suke cewa hatta da ɗa namiji, yana daga cikin haƙƙin ɗa namiji akan ma'aifin shi ya yi mishi aure. Ta yadda duk da cewa a yanzu da akwai saɓanin mafhumi, a yanzu gani ake ɗa namiji ka je ka sha wahalarka, in ka gaji da gwagwaranci ka nemi an kuɗi ka yi aure. Na'am, amma magabata suna ganin cewa bal ba ma aure ba, haƙƙi ne akan uba ka aurar da ɗanka, ka biya mishi kuɗi ya je aikin haji, haƙƙi ne a kanka har zuwa ka kai shi je aikin haji. Allah taimaka. Na Allah maɗauki sarki ya umarni da aurar da waɗanda ba su da aure. Daman mata ba ya an faɗi ba, galiban har yanzu uwayensu su suke tsaya akan me yake suna aure. Yadda akwai wasu kusakurai da su dinga faruwa, kaga a dinga ɗora ma mace talla a ce in baki je ba kika tara kuɗin aure ki ba za a miki aure ba. Wannan kuskure ne. Kai uba, tun da ka yarda kai aure ka, to ka san da cewa wannan nauyi ne a kanka. Kai ne za ka nema kuɗin da za a yi mata aure. Kada ka ɗora wa kanka abin da ya yi ƙarhinka. Galiban kuma hallo wannan tallar da za ka ɗora ma yarinya ka ce dole ya ta nemo kuɗi, ka nuna mata kenan hadafin Kasantuwar ta kayan ta ya aure neman kuɗi, za ta iya zuwa ta je ta nema ta hanyar da yake ba halak ba ne ba. Allah kiyaye. Kira Allah maɗaukin sarki ya bayyana cewa in yakunu fuqara yughnihim Allahu min fadli. Wasu malamai suke cewa wannan ayar ta nan za mu gane cewa ana nihin maza za a aura, tunda daman mata ma'ruf ne, mace da'ifa ce, mai rauni ce, dole za a mata aure. Me yasa aka ce in sun kasance matalauta ne Allah Maɗaukakin sarki zai wadatar da su? Kasancewar wanda yake ciyarwa shine ake bayani akan shi. Idan wanda yake nuna cewa magana ce ake ma uwaye, ƴaƴanku gwabraye ku yi musu aure, wanda bai da ka yi komai da gwargwadon iyaka. Babban abin da yake kawo matsala yau, aka ce an ɗora wa uba shi zai aurar da 'ya'yan shi mata, shi zai aurar da 'ya'yan shi maza, mutum ya dinga ganin cewa abin ya yi nauyi. Yani mu muka ɗora wa kanmu wahala, sai wahalar ta maida mana tsanani, har muke ganin cewa bai ya iya yiwa mu kiyaye da ladubbuka na shari'a. Mun ɗora ma kanmu wasu ababe wanda na al'ada ne, na ne ƙoƙarin a kyautatawa ne, sai muka maida su wajibi. Alhali kuma ba ma Allah biya min sultan. Tsananukan da ake sawa, dole mutum ya yi gidan kanshi, dole he mutum ya kasance yana da sana'a mai girman gaske, dole he mutum ya kasance ya tara, ya kai kuɗi kaza, ya yi malis kaza, ya kai kuɗi kaza. Ya mutum mace he an mata gadaje da salon da wani waye. Duka muna iya yin komai bakin gwargwado, bakin iyawa. Idan har kai ma'aifi na mace za ka tarbiyyantarwa miji da yarinya da zai aura, ka tarbiyyantar mishi da ita tun tana ƴar ƙarama, lagai lagai ba ta iya cin abinci ba, ka tarbiyyantar da ita har ta girma. In har zai ga wannan ni'ima ba ni'ima ba ce ba, in an kai babu salon ya ce kai koma gidan ma'aifanki, to ba mijin ƙwarai ba ne. Ba mijin ƙwarai ba ne ba. Haka kuma hallo shi ma miji, idan har ma'aifi ko ma'aifa wanda za ka zo ka ce ya ka ɗauki nauyi, za ka auri iyarsu, ka riƙe ci da shanta da addininta, ka lura da komai nata, ku gina dangi na ƙwarai, za su ce in ba ka ba kuɗi kaza ba su yarda ba a yi aure, to wallahi ba uwayen ƙwarai ba. To in za mu bi yadda shari'a ta gindaya mana, ba ta yadda za a yi mu sha wahala. Daman ko da addini karan kanshi, duk mutumin da zai tsananta ma kanshi al'amurka na addini na ibada, shi da kanshi wata ran ya ce kai, sai a hankali. Walan yushadda ahadun hadha din illa ghalabahu. Babu ɗaya daga cikin mutanen da za su tsananta wa kansu a cikin addini, al'amurka na addini, sai wannan abin ya rinjaye shi. Inna dina yusrun, addini sauƙi gare shi. In addininka, shari'arka da ta zo tana maka umarni da al'amurka na umarni, tana hana ka, tana da sauƙi, to ya za a yi wata mu'amala ta duniya ta zamto tsanani a kan kidan? Ka gama koma koyarwa addinin musulunci. Manzo Allah sallallahu ya bayyana cewa mutum wane ne ake kallo wajen dama ta yin aure? Namiji ne ake kallo. Kai namiji kai ne za a kalla. Amma bai kamata ba yau a ce wai sai an kalli daman mace wajen yin aure, sai an kalli uwayen mace wajen yin aure. In ya riga ya baka iya, me ya kamata ya kama? Babu abin da zai kama. Hatta da kayan sawarta ya ga dama uba ya ce wannan kayan da kike sawa ajiye su a gida a bawa ƙanninki, ki tayi daga ke sai kayan sawarki, miji ya saya mata. Wallahi inda za a dawo haka, wallahi da duk matsalolin nan na zinace zinace za su rage. To amma matsalar mun tilasta wa kanmu abin da ya yi ƙarfin mu. Shi yasa manzon sama da ya tashi yin bayani akan wanda ya samu damar yin aure ya aure, ya kirayi samari maza, bai kirayi ba mata, saboda mace ita karan kanta ita ce mahallin aka, amma namiji ana buƙatar ka samu abin da zaka ba wannan mace da sadaki, shi kawai ake buƙata a lokacin aure, abin da ake buƙata. Shi kuma abin da za ka mata na ci da sha, matuƙar kai sarmayi ka iya riƙe kanka, ka kashe jika guda 300. Da dama za ga samari da akwai sarmayin da wallahi a wuni ya ci jika 2, jika 3, amma na tsoron aure. Ka tambayi masu aure ka gani, duka baya wuce haka abin da ake kashe a gida. An yi da yawa, an yi da yawa, wannan jika 2, jika 3 ne ita ce za ka kashe a gida. To amma yana ga yana kashe jika 2, jika 3 a wuni a cikin shi kawai.
Amma yana kukan tsoron aure yake. Kuma za ka ga abubuwan da yake saya wanda ba na buƙata ba ne ba ma, yana kashe me yake suna, yana kashe kuɗin sayan buhun shinkawa. Duk wata ya canza riga, duk wata ya canza takalmi, duk wata 3, wata 2 ya canza moto. Hani duk kuɗin su ta nan gurin, tare da cewa da ƴaƴa yake cidawa, iyalin shi yake cida da wannan kuɗin, da tun ya samu ƴaƴa biyar ko uku ko makamanta haka. Ya kaga bai kamata ba a dinga jin tsoro irin haka. Ya kamata mutum in ya samu damar yin aure ya aure. Manzo Allah sama ke cewa ya ma'ashara shabab man istata'a minkum alba'ata falyatazawwaj fa innahu aghaddu lil-basar wa ahsanu lil-farj. Manzo Allah sama ke cewa ya ku taron samari, man istata'a minkum alba'ata, duk wanda ya samu damar yin aure falyatazawwaj, ya aure. Alba'a malamai suke cewa damar yin aure ta kuɗi domin ciyar da iyalai, damar yin aure ta lahiya domin biya ma iyalai buƙatu. To duk wanda ya kasance yana da lafiya sannan yana da abin da zai iya riƙe iyalan shi, to ya yi aure. Haka annabin rahama yake buƙata a gare ka. Annabinka annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama yana buƙata a gare ka idan ka samu lafiya, kana da damar da zaka iya riƙe iyalinka. Ba dole ba ka riƙe iyalinka kullum kana siya musu nama, la, wata ran a ci garin rogo, wata ran a kwaɗa shinkawa da zogale, wata ran salati, wata ran burodi da awara, wata ran maka, wata ran shinkawa, wata ran tuwo, wata ran haka haka haka, a lallaɓa dai rayuwa. Ba duk wanda ya ce ya samu 100 saman 100, to shi kuma ba ya gama 100 saman 100 ya ga 100 tana ta gujewa a wani guri. Wallahi in mutum ya ce ya samu 100 saman 100, ba ya samu 100 saman 100 ba, ya ga wasu suna cikin 100 saman 100. A haka ya mutu yana tunanin cewa yaushe zan zama, yaushe zan zama. Kuma babu abin da yake cika ma mutum guri sai ƙasa. Abin da yake cika maka guri kai ɗan adam wa ƙasa ce. Ka ji ka nan nan rami, a cikin rami, nan ƙasa, nan ƙasa, ƙasa ƙasa, sama ƙasa, gefen ka ƙasa, ka ji ka a cikin ƙasa, shi ne gurin ka ya cika. Wallahi matuƙar baka ji ka a kabari ba ta yadda za a gurin ka ya cika. Yanzu tambayi wani sarmayi ko ma dattijo ko ma wani irin mutum ne, ka tambaye shi ka ce me kake buƙata a duniya, ya zano ma duk abin da yake buƙata na dukiya na meye duka ka bashi. Wallahi in ka bashi, kana bashi lokacin da ka ce na'am za a baka, tuni har ya saka wata buƙata. Abin da ya sa ma yana daga cikin sirrin abin da ya sa mafi yawan dukiyoyin mutane ba su albarka shine za ka zo ka yi ta roƙon Allah, Allah ba ni kuɗi, Allah ba ni kuɗi. Daga ya baka kuɗin, kahin kawa Allah godiya, kai kuma ka saka wata buƙata, ka shagalta da yin addu'a wata buƙata daban. Maimakon ka yi mishi godiya, ya ga ka yi mishi biyayya da wannan dukiyar da ya baka, to kai kuma ka saka wata buƙata. Haka mutum ya gama rayuwar shi, in ka bincika addu'o'in shi da ayyukan shi, kawai buƙata ce yake a gurin Allah, ba ni ba ni ba ni. Amma zai wahala ka ga yayi wani abu godiya ga Allah ba sarki. Har ma ya tsaya dan sa fos wani dan lokaci, ya dan tsaya ya a zuciyar shi ya ji cewa Allah ka min ni'ima, na gode ma. Bayyana dama wannan kawai buƙata ba ni ba ni. Yaushe rayuwa za ta yi albarka? Kuma zuciya ya ta mutu, zuciya ta kasance kawai kai kana bukatuwa zuwa ga Allah lokacin da kake buƙata, amma ba mai zuciyarka ba za ta rayu ta yi ba ga Allah hubban lahu wa ta'zim. Ga akwai matsala. Matsala ce man istata minkum ba'a fa zai tazawwaj, wanda ya samu damar aure ta lafiya da ta dukiya ta iya riƙe ɗan iyali, to fa zai tazawwaj, ya aure. Fa innahu, domin yin aure, aghaddu lil basar, zai sa idanuwanka su kasance makarhi game da abin da yake haram. Yani Allah maɗaukin sarki ya sanya ta hanyar aure ne mutum yake iya biyan buƙatar shi. Wallahi ka nemi wanda yake gawurtaccen mazinaci ne a yau, za ka ji ya ce shi bai taɓa me yake so ba ƙoshi da zina, saboda ba nan gurin ba ake biyan buƙata. Manzala sai ya ce azzawaj aghaddu lil basar, shi zai sa ka samu ruhin ido, ya zamto ka zamto makaho ne game da bin mata da zinace zinace, tun daga kama daga farin kallo har zuwa ga abin da ya shahi zina.
Don haka zai yi wahala ka ga mutum mazinaci wanda ya ƙi yin aure, ko kuma ya yi aure ya saba da zina kuma ya yi aure, zai yi wahala ka samu ya biya buƙatar shi. Saboda ko da yaushe bibiya, in yau ya ga waccan karuwa, gobe waccan, gobe waccan, har ma ka ga ana yi ana hudo wani sabon salo, zina da masu aure, zina da mata masu ciki, zina da mata tsofaffi. Hani sun gama da 'yan matan yanzu, subhanallah. Don ka san hanyar zina ba ta yadda za ka samu biyan buƙata. Amma za a ga wani ya yi aure, auren nan da ya yi domin yuridul afaf, yana neman Allah ya tsare shi da haɗawa zina. Ka ga mace ɗaya, mace biyu ta ishe shi, ta biya mishi dukkanin buƙata, ya bar duk wani abu na zina da na abin da yake na ashe. Wannan albarka da take cikin aure, dukkanin bukatunka kai ɗa namiji, Allah maɗaukin sarki zai hudda ma ta hanyar iyalinka. Shi yasa wallahi mutum ya yi ƙoƙarin yin zina don rayuwar shi ta yi albarka, ya yi ƙoƙarin yin zina don zuciya, ya yi ƙoƙarin yin aure don zuciyar shi ta gyaru. Saboda zuciyar da take saƙa haram ko da yaushe matsala ce. Yau za a ga babban musibar da gwamro yake ciki, kullum saƙa haram ne zai dinga yi. Ko da ba a yi ba dai ana jin tsoron Allah, amma a zuciyar shi yana ta yawo, ya za a yi kaza, ya za a yi kaza. Allah ke kina yi ƙoƙarin yin aure, yana kare mutum daga faɗawa asha, yana kare mutum daga yin kallo wanda yake na haramun. Wa ahsanu lil farj, manzala ce aure kuma hallo ya yi gyara farjin mutum, ya yi kiyaye farjin mutum. Malamai suke cewa alhasana nan kiyaye farjin mutum da gyara farjin mutum ta wajen biyu, ta wajen zai kare ka daga faɗawa ka sanya farjin nan akan haram, bal ma ya kasance farjin nan zaka dinga sanya shi a gurin da daga ka biya buƙata zaka samu lada. Manzala sai ya ce wa fi bud'i ahadikum sadaqa, a cikin tsoka ɗaya daga cikin ku da akwai sadaka, ka biya ma iyalinka buƙata sadaka, lada da za a yi ta rubuta mu. Na farko kenan ba za ka afka ba cikin haram da farjinka. Sannan na biyu zai kiyaye ma farjinka daga cuta. Yau mu duba mu ga mafi yawan waɗanda za a ga cututtuka kala-kala suna kashe su, suna lalata su, wallahi ta hanyar biyan buƙata wadda ba ta aure ba. Cututtuka kala-kala duk ta hanyar biyan buƙata wadda ba ta aure ba. Cuta kala-kala za ka ga babban abin da ake fara ma kwaɗe, ake fara ma gargaɗi shine ka kiyaye zina, ka kiyaye alaƙa da mata kala-kala. To amma mai aure, ka ga mutum ya yi shekara 80 amma ya yi aure ya ƙara ya samu iyali. Inda mazinaci ne zai wahala ka same shi a haka, saboda kiyaye farji da kiyaye lafiya. Don haka aure hanya ce tsaftatacciya wadda za ta kare ka daga rashin lahiya na mazinata wanda yake yaɗuwa a yau. Allah taimaka, Allah kiyaye. Wannan kinan hadisin manzo Allah sama da ya ce samari su dage wajen yin aure, in mutum ya samu damar aure, dama ta iya riƙe iyali da dukiya da kuma biya musu buƙata. Sannan manzo Allah sama ya ce tazawwaju waduda waluda fa inni mukathirun bikum al-umama yawm al-qiyamah. Manzo Allah ya ce tazawwaju waduda, ku auri mata masu son maza. Alwadud macen da take son namiji amma ta hanyar halak, banda wadda take son namiji ta hanyar haram, banda wadda take duk mutumin da ya meka mata hannu za ta meka mishi jikinta. La, inna ma macen da take son namiji ta hanyar halak. Wadda alwaduda, alwaluda mai yawa aifuwa, wanda alamanta za ta aihu. A yau za mu iya ƙara fassara mai son aihuwa. Kada ka je ka aure wata yan bariki wadda za ta ce to a sa tsarin iyali, ‘ya'ya biyu, ‘ya'ya uku, shikenan. Bal ma yau rudani ya kai wasu da mata saboda wasu aiki da suke yi, ma'aikaciya ce ko makamanta haka, idan ta samu adadin 'ya'yan da take so game da ɗa namiji, sai ta yi dabara ta nemi magani don a kashe mishi mazakuta don kai ce zai aure. Ita ba ta son a ƙara aihuwa na farko, na biyu kuma da tsoro take kai ya ce ya ƙara aure, sai ta je ta hanyar sihiri ko ta hanyar magunguna na likita ta sanya mishi magani ya mazakutar ta tai ba shi ba lahiya. Kaga musiba. Shi yasa neman mace Mai son aihuwa, mai yawan aihuwa, wallahi muhimmanci gare shi a lokacin da zaka aura. Allah taimaka. Wannan shine 'yan uwa kwaɗaitar da manzo Allah sama yayi, ya ce ku auri mata masu son ku, saboda in mace ba ta son ka zai yi wahala ta baka haɗin kai domin ku biya buƙata har a samu ɗaya. Sannan kuma alwalu da wata take da aifuwa wanda a danginsu, a yanayinsu ana samun yawan aihuwa. In ka duba danginsu, ‘yan uwanta da makamanta haka, za a ga aihuwa ake, ko rashin lahiya zagadab zagadab ana ajiye su ana tahiya. To irin wannan mata ake buƙata. Sannan kuma yau za mu iya cewa hatta da mace wadda ba take son aihuwa, tunda akwai matan da ka ga tsarinsu ka san yan iya ɗaya ne ko iya biyu, ‘ya'ya ɗaya ko ‘ya'ya biyu. Sannan kuma duk bala'in da za a yi ba ka ƙara aure ba, sannan kuma ba a ƙara aihuwa ba. Wannan musiba ce da dama za a ga yau tambayar da za ka yi, shin wai neman da suke ina zai kai? Saboda wannan tunani na turawa, Allah ke. Wannan shine kenan. Sai manzo Allah sai ya ce domin me yasa nake buƙatar ku auri matan da za ku aihu da su da dama? Saboda fa inni mukasirun bikum wa imam yawmal qiyamah, zan yi alfahari ga al'ummun da suka gabata da ku ranar tashin kiyama. Amma ba malamai suke cewa a nan gurin da akwai wani darasi, manzo Allah san ba zai ba amfani, ba zai ba alfahari da musulman da bai yi karatu, ba zai alfahari ba da wanda bai da tarbiyya. Kenan yanda aka ce ku yawaita aihuwa, to kuma ku yawaita ba wa 'ya'yanku tarbiyya. Shi da dama wani yana tunanin kawai in yayi aure ayi 'ya'ya shikenan. La, an kai aure ka ayi 'ya'ya, wannan wajibi ɗaya ne kai, wajibi mai girman gaske tarbiyyantar da wannan yaro. Farkon abin da zai fara zuwa akan tarbiyyantar da yaro, bashi ilimi, ɗora shi akan hanyar ilimi. In kana da ilimi ka koya mishi, in baka da ka wajibi ne ka sanya shi a makaranta ya karanci ilimi, ya yi karatu. Dole ka kama hannun shi, ka ɗora shi akan tafarkin addini, lura da sallar shi, lura da mu'amalar shi, lura da zumuncin shi, lura da girmama na gaba da shi. Wannan shine babban wajibi a kanka. Shi kuma yaro ha tun yana ɗan mitsitsi tagwab tagwab tarbiyya take faruwa daga nan gurin. Kakka yi tunani a he ya girma ya kan zama sarmayi. La, tun yana ƙarami wannan sa shi hanyar ilimi, ɗora shi akan tafarkin ilimi tun yana ƙarami. Allah ya taimaka. Wannan shine kenan auren da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya yi bayani. Aure yana da hikimomi masu yawa. Daga cikin hikima aure shine domin a bar adadin da na jama'ar da za su raya wannan duniyar da Allah Maɗaukakin sarki ya halitta, ya sanya mata hukuncin cewa ba za ta ƙare ba he zuwa wani lokaci mu'ayyan. To wannan mutanen da za su raya wannan duniya, dan a same su Allah Maɗaukakin sarki ya shar'anta aure. Sannan kuma lo Allah da ya halicci mutum sai ya sanya mishi sha'awa da hankali. Sha'awa domin a jarabce shi ta ɓangaren sha'awa, a ga ya biya ta ta hanyar halak ko ta hanyar haram. Hankali domin ya gane hukuncin da aka sako a kai. Sai da Allah maɗaukin sarki ya sanya ma ɗan adam sha'awa, sai kuma ya haɗa, yani ya yi shi namiji da mace, ya sanya kowanne yana buƙata zuwa ga ɗan uwan shi. To ya Allah maɗaukin sarki da wannan hankalin ya yawa ɗan adam magana, ya ce to sha'awar nan taka ka biya ta ta hanyar aure, biyan sha'awar ta hanyar aure, to don a jarabce shi. To wannan yana daga cikin hikima ta aure, da akwai biyan buƙatar da take tsakanin ɗan adam namiji da mace ta hanyar aure kenan. Sannan kuma ta hanyar aure da akwai taimakawa juna. Ya mace a ɗabi'a halittarta tana buƙatar a kama mata, a agaza mata. Ya mace ma'aikinta ya yi bakin gwargwado, ta girma ta kai lokacin da ita ma za ta zama rabbatul manzil, za ta zamto uwa, za ta zamto mai ba da tarbiyya. To wa zai tsaya mata a wannan lokacin? Ɗa namiji ya agaza ya kama mata da abin da namiji yake iyawa na dukiya, na kuɗi, na kamawa. Ita kuma ta kama mishi, ta agaza mishi da abin da take iyawa na gyara gida da lura da tarbiyyar gida. To a ɗabi'a aya mace tana buƙata haka. Shi kuma a ɗabi'a ɗa namiji yana buƙata a samu gurin da yake kwana da gurin da yake masaukin shi ne, a samu wanda zai lura da wannan ɓangaren, ya ɗauke mishi kewa, ya maida mishi gurin kamar yana nan.
Wata ran a yi ta neman shi a unguwa a rasa inda yake a gari ga baki ɗaya, a dinga cewa ya yi bulaguro. Yana gidan yana gurin uwar gida. To yana buƙatar haka. To sai Allah ya sanya su junansu ya juna da ɗa namiji da ɗa mace su biya ma buƙatunsu, su taimaka wa juna, su agaza juna a wannan ɓangaren. To wannan ta hanyar aure. Amma in laihi yayi, in me yayi ɗan adam namiji, daga ya je gidan shi ya samu gurin mafaka. Amma yau kadarta in ba ta hanyar aure bace ba, in mutum ya yi laihi yana da wata karuwa ya tahi, ya za ta ce tona mishi asiri za ta yi, ba ya samu ba nutsuwa da kwanciyar hankali. To wannan hanyar aure kenan, ɗarikar da ta yi kowace amsa. Sai kuma daga cikin abin da yake hikima ta aure, da akwai hikima ta tsara rayuwa ta duniya a sitirce, a cikin kwanciyar hankali da nutsuwa, kowanne daga cikin ɗa namiji da mace ya biya buƙatar shi. Allah taimaka. Aure, yan uwa, kamar yadda muka sani, yana buƙatar wasu hukunce-hukunce, sharɗuka da rukunai. Daga cikin sharɗukan aure, dole ya kasance da akwai waliyi, uba na mace, ko kuma mai yake suna wani wanda yake tsaya a matsayin uba, kamar kanin uba ko wan uba ko ma'aifin uba ko makamanta haka daga cikin waliyan da malaman fiqh suka bayani. Bayya yiwuwa aure bayya inganta, bayya tabbata sai da uba. Matukar babu uba waliyi ko kuma wanda yake tsaya a matsayin uba, duka dai yan uwan uba ne. Waliyan mace dukkaninsu yan uwan uba ne, ko yan uwan uba, ko yan uwan uba, ko ma'aifin shi, ko yan uwan shi, ko kuma ɗan ɗan shi, ɗanta kenan. A wasu malamai suna ganin cewa ɗa ma yana zamowa waliyi. Almuhim dai walaya gabaki ɗayanta a ɓangaren uba take. Bai halitta ba ya mace ta zamto waliya ce ta karan kanta, ta auren kanta da kanta. Bai halitta ba wata mace ta auren wata mace. Yau wata musiba da take faruwa a ƙasa Hausa a wannan nukta, yau idan miji ya auri mace suka rabu, sai suka samu rashin fahimtar juna, sai ta ƙara aure, wannan macen sai kaga ta wakilta 'yan uwanta ko mijinta sabo, ko ta wakilta wani ɗan uwanta, ko ta wakilta wani malami akan ya zamto wali ga mace. Wannan auren bai inganta ba, bai halitta ba. Wannan babban musiba wanda manzala sai ya ce dukkanin macen da ta aurar da kanta ko ta wakilta wani ya aurar da ita, wannan auren ɓatacce ne, ɓatacce ne, ɓatacce ne. Sau uku annabar rahma ya bayyana. To yau babban musibin da suke faruwa a ƙasa Hausa, daga an samu saki, to kai uba ka san da shiriwa ba kai ba ne ba wali, sai in an yi sa'a wannan macen da kwarabu da ita ta zanto mutum ne ƙwarai. Wannan babban musibar da take faruwa yau a ƙasa Hausa da dama, wannan zake nuna ma cewa dole ne matan nan fa ɗunguma ɗunguman nan da suke cikin gida wanda ba su yi karatu, a huto su a sanya su makaranta, a dinga sanya musu karatu. Don wata tun da take a rayuwarta ba ta san da cewa ba aure dole he uba zai. Ita tana ganin cewa a tun da uba banna tare da babanta, yanzu ba in wakilta dan uwana. In kika wakilta dan uwanki, kamar ke ce da kanki kika zo kika zauna sake sake kika ba da auren ki.
Na'am.
Saboda wakili yana zama to a matsayin wanda ya wakkala shi, yanda ya bashi. Kawai kai ne ka ce wani ya ka siyo min salula, in ka je ka siyo, kai da na aika ka je ka siyo, ka wani na saya da kaina, ban isa ba daga bayan ta da ce. To wannan in ba makaranta ba babu inda za a samu. Girman da ke cewa dole ne ɗaya mata su yi karatu. Wallahi kuma wannan musibar tana yaɗuwa a ko'ina, rikici da dama, kaga aure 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 ya ƙi yin albarka. Dalilin an ƙi ba ma uba haƙƙin shi, an ƙi ba ma alwali haƙƙin shi, aure ya ƙi yin albarka. To idan kun gane haka, ke iya wanda kika san da akwai matsala tsakanin ke da ma'aifinki, kai ango wanda za ka auri mace, ka san da akwai matsala tsakanin ma'aihiyarta da ma'aihin yarinya, me za ka yi? Ko da ita uwar ta dage akan hanyar ta za a yi, ita za ta ba da aure, Ka yi ƙoƙari ka tar da wannan uban kahin su su yi aure nasu irin na al'ada, ka je ka tar da wannan uban ka nemi ya baka aure, ga ka gashi. Dama an riga an ba da sadaki. To wane, na san da akwai matsala kan kaza kan kaza, kuma ni ɗa namiji ne. Matsalar da ta faru a gare ka tana iya faruwa a gare ni. Ina so ka bani auren iyarka da yardar ka, ka yi min addu'a. Ya ce ya baka, shikenan aure yayi. Shikenan aure yayi. Ita tana tunanin ita ta ba da aure, ta iya sa a yi saki yadda ta ga dama, ba ta san ba cewa ka yi aure irin na shari'a. Wannan shine hankali. Kenan wannan zai nuna ma cewa angwaye masu yin aure, in kana buƙatar auren ka ya albarka, wallahi ka zo makaranta. Kuma halin yanayin da ka tsinci iyalinka, wallahi ka yi ma bayani in baka da ilimi, ka yi ma malamai bayani don su gwada ma hanyar da za ka bi ka yi aure mai albarka. Allah taimaka. Dole ne in za a yi aure ya kasance da akwai wali. Sannan kuma dole ne, manzala sun ce babu aure matuƙar babu wali. Sannan kuma dole in za a yi aure ya kasance da akwai shahidai. Manzala Allah ma ku sake ta wasu shahidu shahidai min rijalikum, mutum biyu su yi shaida ko sama da haka. Manzala wani hadisi yake cewa la nikaha illa bi waliyyin wa shahidai adl, babu aure sai da wali da kuma shaidu guda biyu masu adalci. Sannan kuma lobaitin an ɗaura aure da shaidu guda biyu, kuma dole a sanar da aure. Ba a yin auren sirri. A yi aure ga waliyi, ga waliyi na mace, ga kuma shaidu, amma ya ce to ku shaidu amana a kanku, ko kuma wannan 'ya'yan dangin ubansu ba su san su ba, wannan 'ya'yan sauran 'yan uwansu wanda suke uba ɗaya ba su san su ba, zai kai zuwa ga araba zumunci. Sannan kuma bayan ka haɗe yau ka rasu, in aka zo rabon dukiya rikici ne, Allah kaɗai ya san yadda za a rihe su. Musamman a wannan ƙasashe namu wanda ba a yin takarda ta yin aure. A wannan ƙasashe namu wanda ba a yin takarda ta yin aure, kawai an riga an yi aure ne, an yi imani, Allah ya yi shaida, ‘yan ƙasa wannan mutane sun yi shaida. Yau inda mace za ta tada rikici da gardama ta kai ka jitis akan cewa kai ba mijinta ba ne ba, wani dalili za ka ba da akan cewa kai mijinta ne a gwamnatance? A ko ina ji da akwai da dama wanda sai a hankali in shaidu ne, da akwai da dama wanda ba za su iya yin shaida ba, da yi ko sun rasu ma. Haka to a irin wannan lokacin in mutum ya yi auren sirri, yana nan da me yake suna Sabon Gari, ya auri mace barta a karan Laula Amma, ya dinga zagayewa yana zuwa gurinta, ko direba ne ya auri mace barta a Kano, kaga da akwai matsala. Allah ya kiyaye. Yawwa, kenan wannan shine. Sannan kuma hallo da akwai siga ta yanda za a yi ɗaurin aure. Siga shine na zo nema ka bani iyarka aura, na baka ka aura. Wannan shine siga aure. Sannan kuma hallo me yake da suna, da akwai mahar, sadaki. Sadaki dole ne ya kasance a aure. Sannan kuma hallo manzala sama ya yi umarni da a sauƙaƙe sadaki. Manzala ya ce mafi albarka aure mafi sauƙin sadaki. Kuma an uwa musan da cewa balis ɗin da muke tsanantawa, sai mutum a ce kawo sadaki jika 50, amma wajen balis a tilasta mishi ya kawo wajen jika 700. To balis wani yanki ne ya sadaki. Balis wani yanki ne ya sadaki, saboda in yau mutum ya auri mace, baicin ya aure ta ya tare da ita, aka yi saki, zai ce mai domin sa balis ina sadaki ne. Kenan a sauƙaƙa, wani yanki ne ya sadaki. Kenan a sauƙaƙa, a kawo sauƙi a balis. Ba a nan ba iya kuɗin da za a faɗi an ba da sadaki, a balis ma a sa sauƙi. Allah taimaka, Allah sai alkhairi. Abinda muka faɗi daidai, Allah sai ya cikin mizan na hasanatu. Abinda muka yi kuskure, Allah gafarta mana. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Ai haƙuri kan itala. Shukran, jazakumullahu khairan.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. A Sheikh Dr. Al-Imam Abubakar Alhaji Muhammad, muna godiya da takaitaccen nasiha akan dalilin haɗuwarmu a wannan bagire na abin da ya shahi aure. Yan uwa musulmi, idan ka dibi darasin malam, yana nuna mana mahimmancin aure da kuma mu kawo sauƙi a cikin gudanar da auratakewa. Malam ya ɗauko ɓangaren iyaye waɗanda suke da ɗiyar, Ya ɗauko ɓangaren iyaye waɗanda suke da ɗa namiji, a yi ƙoƙari a sauƙaƙa ma juna, a tabbatu akan abin da shari'a ta ce. Abubuwan da muka zo muka kara su jikin aure, wanda a yau kowa yana kuka da su, ɓangaren ango da ɓangaren amarya. In ka diba, ba su cikin sharɗan aure da malam ya zana mana. Lalle sadaki, malam ya kawo maganar sadaki daga ƙarshe, wanda shari'a ba ta mashi iyaka ba. Sai dai ya kawo mana hadisi ingantacce, fiyayyen halitta, arman da ya yi albarka, auren da aka kawo sauƙi a cikin gudanar da shi, ba wanda aka tsananta ba. Saboda haka, 'yan uwa musulmi, wannan kira ne zuwa gare mu, mu uwaye da manya-manyan malamai na gari da shugabanni. Muhimmin ma muna tare da mai gari na wannan unguwa, su suke zama da hukuma. Irin waɗannan koke da suke ji a unguwarsu, malamai suna kawowa, da na 'yan uwa masu 'ya'ya 'yan maza da 'yan mata, ana buƙatar a kawo sauƙi, su rinka ƙoƙarin isar da shi zuwa ga shugabanninmu, domin abin sai shugabanni sun shiga. Ni kaɗai ba zan iya ba, in ma na yi to wani in ya tashi ba haka zai yi ba. Amma aka ce shugabanni da manya-manyan malamai na gari da masu gari da sauran al'umma sun kama, an yi ƙoƙarin a kowace unguwa, a kowane bagire, wato masu gari suna nan suna sane. Hakanan malaman unguwa waɗanda suke ba da tarbiyya kyaukyawa, su ma a sayo su a ciki. To da wannan sai kaga mun samu sauƙi cikin gudanar da auren. Ɗan uwa musulmi, wallahi mu da muke karantarsuwa, muke cikin tarbiyya, mu muke gani an bar mu da yara 'yan mata burjik a cikin makarantu. Makaranta ɗaya sai ka samu yau budurwar da makaranta ɗaya sama da 200 a aji ɗaya ko a makaranta ɗaya. In ka tsallaka ka tafi waccan makarantar ka samu 100, waccan ka samu 50. Kan a jima a ɗan kewaye mu sai ka mun samu kusa da 'yan mata kusan 1000, amma kowace ta isa aure. Amma me ya kawo matsalai? Tsanani, ba sadakin ba, gudanar da shi, wani balis, wani wane, gudanar da auren shine matsala. Sarmayi ga sunan samarin namu waɗansu, wani jari shi bai wuce ba jika 200, wani sana'a ta shi kafinta ne, wani tela ne, sai ya zo shago ya zauna, mai ɗinki ya kawo a ɗinka, amma yana da ɗan asusun shi da yake ya samu shi kashi 100 ko 150.
Na'am.
Wanda inda zai hukuma za ta kama wannan ya ishe shi je ya aure da wannan sana'a ya riƙe wannan matar. To amma na tabbata a 200 ba zai fara neman auren budurwa ba. Zan ce ma bai fara ba.
Na'am.
Zan ce ma bai fara ba. Saboda za a shanye ta. Ƙarshe mashinkin ma da tsayi. Ƙarshe in ma shagon shi ne ya sai da shagon.
Na'am.
Ƙarshe kuma ta zo gidan ɗan lokaci kaɗan shiga hayaniya. Da gara ta ƙare kuma shiga faɗa. Kai uba kana zaune kullum tana fushi. Yo an cinye shiga baki ɗaya. In shagon shiga 200 ko 300 an cinye a gurin gudanar da auren. Saboda haka muna kira ga shugabanni da manya-manyan malamai na unguwa su yi ƙoƙarin kama mana a cikin kawo rangwame a cikin auren mu. Allah ka sanya albarkar alkhairi. Insha Allah, malamu na ƙarshe shine a Sheikh Dr. Al-Imam Malam Mustapha Abubakar. Insha Allah malam shine zai mana darasi na ƙarshe. Aka maka da bismillah.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على رسول الله الأمين وعلى آله وأصحابه أجمعين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله.
Wa alaikum salam.